Nan wasu magoya bayan Dr. Idris ne a garin Bauchi suka yi dafifi, suka fito suka cika titi domin nuna jaddada aƙidarsu ta iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, wanda Dr. Idris ya jaddada ta a faɗin ƙasar nan, wanda ya ja masa cece kuce da mummunan suka a wajen mutanen ɗariƙu, wanda hakan ya sa suka dinga masa mummunan fata bayan ya rasu. Mutanen da ya sun fito kan titi ne akan abin hawa kamar yadda kuke gani, suna jaddada wannan kalmar cewa Allah kaɗai muke bauta mawa kuma Allah kaɗai muke neman taimakonsa. Wannan ya faranta wa mutane da dama rai, duba da yadda mutane suka riƙi wannan aƙida. Wannan yake nunawa akwai sauran babban aiki a gaban 'yan bida'a wanda suke da'awar cewa Malam Idris na kan kuskure. Idan suna murna Sheikh Idris ya mutu, wannan aƙida ta mutu kenan, to ko shakka babu wannan aƙida ta sake wanzuwa ne a cikin mutane. Don mutane sun ƙara gane waye mahaliccinsu, kuma sun ƙara fahimtar Allah kaɗai ake nufi da bauta, kuma Allah kaɗai ake neman taimako a wajensa a sadda bala'i ya taso. Na tabbata wannan bidiyo zai bakanta wa mutane da dama rai sakamakon yadda suka saba wa wannan aƙida ta Dr. Idris. Wannan ya nuna cewa Dr. Idris ya yi nasara akan wannan aƙida da yake yadawa, kuma ko shakka babu wannan ka iya zama barazana ga makiyansa, domin kuwa da faɗin Bauchi mutane sun karɓi wannan karantarwa, sannan sun sake jaddada ta a cikin zuciyarsu. Akwai mutanen da suka yi ta martani irin wani yaro da ake kira Abul Fatahi, wanda yake matashi ne a ɓangaren ɗarikar Tijjaniya, a inda ya bayyana cewa ko da Dr. Idris ya mutu da la ilaha illallah ne, ko kuwa ya mutu a Ka'aba aka wanke shi da ruwan Zamzam, ko shakka babu wuta zai je tunda baya neman taimakon Annabi. A inda wasu da dama suka yi masa martani, daga cikin wayanda suka yi wannan martani akwai Sheikh Jamilu, wanda ya bayyana rashin jin daɗin sa bisa wannan maganganu da Abul Fatahin ya yi. Amma kafin nan bari ku ji yadda mutane suka jaddada wannan tauhidi domin ku tabbatar da cewa wannan abu ya kama a zuciyarsu matuƙa.
Iyaka na'budu. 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 Iyaka na'budu.
Tsananin adawa da mutane suke nuna wa Dr. Idris game da wannan aƙida nashi da ya mutu a kanta, wanda ya buƙaci mutane su ci gaba da kasance a kanta kan cewa su daina neman taimakon kowa in ba Allah ba. In za ka faɗi ka kira Allah, idan za ka tashi ka kira Allah, in za ka ci abinci ka kira Allah, kuma duk wata masifa in ya taso maka ka kira Allah, a inda ya fassara cewa abin da yake nufi da baya neman taimakon Annabi kenan. Amma mutane da dama suka juya masa maganganun nasa ya koma upside down, wanda ba su yi masa adalci ba. A wani bidiyon nasa ya bayyana cewa dukkan wanda bai fahimci maganarsa ba ya hukunta shi ba daidai ba bisa rashin sani, kasantuwar cewa shi jahili ne, to ya yafe masa. Amma duk wanda ya yana sane kamar manyan malaman su, inda ya bayyana cewa suna sani ne suke adawa da shi akan wannan karantarwa, ya ce wallahi sai dai a haɗa gaban Allah. Dr. Idris ɗin da ya bayyana haka ne a cikin wasu karatun nasa. Zuwa ga abin da ya shafi martanin da ɗalibansa suka fara yi dangane da wannan mummunan alkaba'i da wasu ɗaliban ɗariƙa da kuma 'ya'yansu suke yi wa Dr. Idris ɗin. Ɗaliban Dr. Idris sun sha alwasin cewa da lokacin da Sheikh Dahiru Bauchi ya rasu za su rama abin da suka yi wa Dr. Idris akan Dahiru Bauchi. Inda ɗaya daga cikin ɗaliban na Dr. Idris, Sheikh Jamilu, ya bayyana haka a cikin wani karatunsa wanda ya yi da safen nan, martani zuwa ga Abul Fatahi, wanda wani shahararren yaro ne wanda ya shahara da mayar da martani zuwa ga malaman sunna, wanda ya bayyana cewa dukkan abin da yaron yake ji da shi na rashin kunya suna daidai da shi, kuma zai ji abin da suka ji a sadda ya yi mummunan alkaba'i wa wato ainihin malamin su Dr. Idris, kuma ya jira za kuma sarama daidai da yadda ya musu. Za mu ba ku dama domin ku saurari shi ma cikakken jawabin da ya yi dangane da wannan al'amari, wanda za mu iya fahimtar cewa a rama makura aniyarta ne ko kuma ana shirin rama wa kura aniyarta.
Allah maɗaukakin sarki cikin hikimarsa ya sa da kalmar shahada ya mutu, ko ka yadda ko kar ka yadda, wannan kes ɗinka ne. Mu abin da muka ji wanda ya mutu da shi Da wanda ya zo mana da labari da ya fita wanda al'umma suka aminta da shi, falillahi alhamdu, mu wannan ya isar mana. Amma ba mu bukatan yardanka ko rashin yardanka, wannan matsalar ka ce, kuma dama ba tsoronka muke ji ba. Yawa, dukkaninku babu wanda muke jin tsoronsa ko muke shakkansa, shine yawa. So saboda haka mu mun gode wa Allah ga kallon irin mutuwan da wato ainihin malaminmu Allah Maɗaukakin sarki ya wadata shi da shi, ko muna masa fatan alkhairi, Allah ya karɓi ayyukansa da ƙwarai. Wannan kalma wadda kuke bakin ciki da kuma hasada a kanta, wacce ake ce Sheikh Ad-Doktor Tauhid rahmatullahi ta'ala lahu ya mutu da ita, ita ce kalman da Mu'az bin Jabal ya rawaito hadisi a cikin Abu Dawud da yake cewa man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Duk wanda ƙarshen maganarsa ya da la ilaha illallah ya shiga aljanna. To fa lillahi alhamdu, mu wannan ya isar mana. Ba isa dai mu ce kai tsaye shi dan aljanna ba ne, amma ƙarshen maganarsa da nassi sarihi ya tabbatar da wannan. To shine nake so ka kawo mana hadisi ko na ƙarya, ɓeran faira, kawo hadisin ƙarya wanda yake magana akan manzon Allah ya ce man kana akhiru kalamihi khamsa daqa'iq dakhala aljanna. Ga wajen a nan, shehunka da ya tashi mutuwa, shehunka da ya tashi mutuwa gashi nan ya kulu, yana cewa ya rabbi khamsa daqa'iq, ya Allah minti 5. To kawo magana guda ɗaya ko hadisin ƙarya wanda manzon Allah ya ishara ya ce idan wani ya zo mutuwa zai ce ya rabbi khamsa daqa'iq. Mu dai mun ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce man kana akhir kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Duk wanda ƙarshen maganarsa ya kare da la ilaha illallah, babu shakka ya shiga aljanna. Wannan kenan. So saboda haka ya kamata ka shafa wa kanka ruwan sanyi. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Naƙadi na ƙarshe da dan maka shine, ka ce ya ce bayi neman taimakon manzon Allah idan ya shiga musiba. To she gashi wa shahida shahidun min ahliha, ɗaya daga cikin malamanka da wannan kake zagin Dr. Idris Abdulaziz da sunan Allah ya hana shi wai ceton manzon Allah. Yaro yaro ne. To ka fito ka yi addu'a Allah ya hana Profeso Makari mai gidanka, Allah ya hana shi shi ma mene ceton manzon Allah, dan shi ma ya faɗi irin abin da wa Dr. Idris ya tabbatar. Bari mu kuma mu sa maka kaji. Eh, bari mu sa maka kaji. Yawa. Allah ya ji kan dakta.
Taimakon sa ina shiga musiba, don Allah wani aya bata dace ba.
Domin duk musulmi ya san ba a roƙon kowa sai Allah. Kana karanta sau 17 kullum a sallah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ba a neman taimakon kowa idan ba Allah ba subhanahu wa ta'ala a cikin abin da ba wanda yake yi idan ba Allah.
Yawa.
Jani mai tashin hankali ne wallahi, ba Bauchi ba, Najeriya ba za ta zauna lafiya ba. Kowa a duniya ko manzon Allah ba ni son taimakon sa ina shiga musiba, don Allah wani aya bata dace ba.
Domin duk musulmi ya san ba a roƙon kowa sai Allah. Kana karanta sau 17 kullum a sallah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ba a neman taimakon kowa idan ba Allah ba subhanahu wa ta'ala a cikin abin da ba wanda yake yi idan ba Allah.
To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wa shahida shahidun min ahliha, wa shahida shahidun min ahliha. Tunda kai duk wanda ya ce idan ya shiga musiba baya neman taimakon manzon Allah, taimakon Allah kaɗai yake nema, a wajenka ɗan wuta ne, a wajenka zindiki ne, to ka fara addu'an zandakanci da tafiya wuta wa Profeso Makari mai gidanka. Ka fito ka ce shi ma ɗan wuta ne tunda ya faɗi wannan magana tun kafin ya mutu. Ka tabbatar masa da shi ɗan wuta ne da irin wannan maganan da ka faɗa akan dakta. Shi ne kawai abin da muke buƙata yanzu daga wajenka. Fito ka tabbatar wa Profeso Makari da ya ce ba a neman taimakon kowa, ba a neman taimakon kowa, iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, ba a neman taimakon kowa, yana nufin kowa harwa, kowa da kowa, annabawa da manzanni, manzon Allah na cikinsu.
Shi Dr. Idris Abdulaziz fito da abun yayi, ya ce baya neman taimakon manzon Allah in ya shiga musiba. Mu ma ba ma neman taimakon manzon Allah in mun shiga musiba, taimakon Allah ake nema. Ka ce wannan dalilin ya sa ba zai samu taimakon manzon Allah ba, ba zai shiga aljanna ba. To fito ka tabbatar wa duniya Professor Makari ba zai samu taimakon manzon Allah ba, ba zai shiga aljanna ba idan ya mutu. Dan duniya ta tabbatar da cewa shi din ba zai je aljanna ba tun a nan gidan duniya kafin tukunne ya mutu. Wannan shine abin da ya kamata kai. Yawa, idan kai wannan sai mu tabbatar da cewa babu shakka ka cika cikakken wato ainihin zindiki nan ba ɗaya. Yawa, ka ce hadisai ingantattu ne suka tabbatar, sai na ji maka kunya. Hadisai ingantattu ne suka tabbatar da cewa manzon Allah zai yi ceto. A'a, dama ka yarda da hadisi ne a watan Ramadana ka zo kake da zage Sheikh Professor Sani Rijiyar Lemu akan maganan raddin da ya yi wa Professor akan maganan cewa shakkan da ya saka hadisai akai, kuma ka zo ka ce wai hadisai sun tabbatar da kaza. Ka yi imani da hadisan kuma kake faɗa da su a cikin Ramadana, yanzu kuma kake so ka tabbatar da su. Wai kai wani irin zindiki ne dan Allah? Wani irin kafiri ne kai? Kai wani irin mushriki ne? Kai wani irin mushriki ne kai? Eh, beran faida, wani irin mushriki ne kai, zindiki? So saboda haka wayannan challenges din da na tura maka, muna neman amsar su a gare ka. Ka fito ka tabbatar da Professor Makari abin da ya faɗa a nan wajen zai iya tafiya aljanna. Abin da ya faɗa a nan wajen zai zaka tabbatar masa da mene? Da wato ainihin ceton manzon Allah a kansa shi, kuma ta hanyar da zaka kore wa dakta wannan Dr. Idris Abdulaziz. Ɗaya kenan. Na biyu, ka fito mana da hadisi ko na ƙarya wanda ya tabbatar da manzo Allah ya ce duk wanda ya mutu yana ce ya rabbi khamsa da qa'iq, ya Allah minti 5, akan cewa zai iya tafiya aljanna ko za a iya cewa Allah ya ji kansa. Ka kawo wannan, ka kawo wannan. Wayannan challenges din su nake nema a gare ka, ka fito da amsan su. Kar ka manta fa, Amirul Kazibina na bakin kura kakanka ya mutu ne a mushriki saboda imaninsa da wahdatul wujudi. Babanka Sani Marisa ya mutu ne a kafiri saboda mene? Saboda imaninsa da wahdatul wujud. Yawa, shehunka, yawa, shehunka zai mutu kafiri, zai mutu arne idan ya mutu akan wannan aqidar ta wahdatul wujudi, idan bai tuba shi da dan sauransa kaɗan. So saboda haka wannan shine saƙon ya je gabanka da babban baki inda za ka ji challenges ɗin kuma ka fito da amsansu idan ka isa. Saboda haka ka sani, in ka san na faɗa ba ka san na mayarwa ba. Muna daidai da kai wa in uttum uduna. Wannan shine. Allah madaukakin sarki ya samu dace insha Allah ta'ala. A kalma ɗaya zan faɗa na ƙarshe wanda da shi zan yi concluding. Abin da yake tabbacacce, ‘yan uwa ku yi haƙuri, zuciya tana zafi yayin da aka ji ƙananun maganganu musamman daga wajen irin waɗannan mutanen banza. Mai ɓarota ya fito ya yi maganganu na banza, amma shi da yake haukansa a fili ya bayyana mahaukaci ne, tantirin mahaukaci. To shi yasa wasu abun sai ka masa uzuri a kai, amma aƙida ce da take yawo a cikin zuciyan kowa daga cikinsu. Kuma daga baya sai gashi wannan munafikin ya fito zindiki, mai aƙidar salatul fati tafi salatin annabi, salatul fati tafi salatin annabi, mai aƙidar abinda Muhammadu Bakari ya zo da shi ya fi na annabi, shi kuma ya fito yau a yau yana faɗin wasu maganganu ko ajiya. To ku yi haƙuri, zuciya za ta yi zafi. Sunna ce ta rayuwar malaman sunna magabata na ƙwarai. Kusan kowanne a cikinsu idan ya rasu yana da matuƙar wahala ka samu 'yan bid'a ba su biyo baya da ƙananun magana ba. Ya faru akan rasuwan Ahmad bin Hanbal, Imamu Ahlus Sunnah wal Jama'a. Mutane da yawa sun yi ƙoƙarin su bitin ɗin ƙwaƙwalwan jama'a bisa abin da ya da su a kai, suka zarge shi da wasu abubuwa bayan mutuwarsa. Wanda ya faru akan Imam Bukhari. Imam Bukhari an zarge shi da Da wato ainihin da'awan khalqul Qur'an wanda yake ƙarya ne, wanda sanadin wannan da'awan da abin da ya tabbatar na aƙidarsa ta sa mai hijira daga Bukhara ya koma wani ƙauye a can gefe, wanda a wajen Allah ya karɓi rayuwarsa. Wannan sunna ce, haka abin yake. To amma duk da haka, zaluncin mai zalunci, barazanan mai barazana, wato ainihin tsokanan mai tsokana, ba zai sa a lokacin da muka ga barna mu ja bakin mu mu yi shiru ba. Wannan kenan. Kuma da wannan yasa nake kira zuwa ga jami'an tsaro, ya kamata su sani aqidar mu ta Ahlus sunna ba ma yin magana akan mutum ko ba mu cika yin wani abu ba so da dama, musamman a jihar Bauchi, sai idan an takale mu. Su suke zuwa su takale mu, su suke fara yi. A yanda idan muka yi martani namu tafi zafi, sai kuma a ɗauki ƙara a kai musu da sunan ana wasa da hukumar 'yan sanda. An mai da hukumar 'yan sanda ta zamo tamkar kamar filin ƙwallo, inda kowa zai iya zuwa je baza hajarsa akan al'amura na addini da kuma wato ainihin al'amura na wato ainihin ƙoƙarin cin zarafin wani. Da wannan yasa muke kira zuwa ga jami'an tsaro, rigimar da ta shafi harka na addini da raddi tsakanin ahalus sunna da 'yan ɗariƙa, wannan zai zama muku ishara mafi girma. Jami'an tsaro na farin kaya da jami'an tsaro na wato ainihin police da civil defense da dukkanin sauran jami'an tsaro da suke da hakkin kawo zaman lafiya a tsakanin al'umma. Kuna gani abin da ya faru wanda aka yi mana a titin Jahun, wanda ɗaya daga cikin marasa kunya, marasa ilimi, marasa daraja, marasa sanin ya kamata ya fito akan mimbari yake ce malam ya yi mutuwar mushi. Wannan neman tsokana ne, neman tashin hankali ne a daidai lokacin da mutane suke jin abin a cikin ransu. Yawa bayansa kuna ji kuna kallo, mai ɓaro ta ya fito ya zo yi maganganu akan wato ainihin rasuwan Dr. Idris Abdulaziz, ya zage shi, ya ci mutuncinsa. Addininsu ba ɗaya ba, aƙidarsu ba ɗaya ba, bai taɓa mu'amala da shi ba, ba shi da alaƙa da shi, bai karantar da shi ba, ya zo ya ci mutuncinsa, ya zage shi, ya ce baya halatta a ce ma Allah ya ji kansa. Gama zage-zagensa, kuna kallonsa, ba wanda ya ja masa burki, ba wanda ya taka masa burki akan wannan. Ana haka ɓeran faira ya fito ya zo shi ya zage shi, ya ci mutuncinsa, ya ce masa baya, ya masa addu'a da Allah ya raba shi da mene, da wato ainihin ceton manzon Allah. Duka wannan neman tsokana ne, kuna ji kuna kallo, kuma ba abin da kuka yi har zuwa yanzu. To ku sani, shan koko ɗaukar rai, shan koko ɗaukar rai, duk wanda ya yi adashe jira ranar ɗauka. Na rantse da Allah, wallahi summa tallahi summa billahi, da ikon Allah za mu rama yadda aka mana za mu yi. Saboda haka kar mu ji wani daga baya ya zo yana zargin mu da yunkuri na maganar waita da hankali. A'a, yadda suka ci mutuncin Dr. Idris ya fito ya zage shi bayan mutuwarsa, nan gaba kaɗan akwai wanda suke jiran ya mutu, kuma yana da mutunci a idanunsu, yana da kima a idanunsu, kuma shehu ne daga cikin shehunansu, kuma mu an san ba ma tare da fahimtarsa, kuma ba ma tare da wato ainihin irin karantar wanda yake yi. Hasali ma mu kishiyoyin juna ne tsakanin mu da shi. To ku sani kun ajiye adashi, kuma ku jira ranar ɗauka. Kun sa adashe, ku jira ranar ɗauka. Yadda ɓeran faira ya fito ya ci mutuncin Dr. Idris Abdulaziz bayan mutuwarsa, to kuna da wanda shi ma zai mutu, kuke masa tsammanin mutuwa kwanan nan. To ku jira abin da mu ma za mu mai da martani a kai bayan mutuwarsa. A ranar da kai wannan rashin mutuncin, mu ma a ranar za mu yi. Yawa, abubuwan da ka faɗa daidai wa daida irinsu za mu mayar akan shehunka idan ya mutu. Yawa, ka jira wannan. Yawa, saboda mene? Kai ka fara. Saboda haka ka jira, muna nan. Fatarabbasu inna ma'akum minal mutarabbisina. Muna nan muna jiran ku. Allah ya ba mu tsawon rai, Allah ya sa ya riga mu mutuwa, za ku ji martanin da za mu yi akan gawansa, kuma mu ga wani mara kunya da zai fito ya zo ya ce wai ana yunkurin tada hankali. Ba wani maganan tashin hankali. Yadda ba mu tada hankalin kowa ba a lokacin da aka ci mutuncin malaminmu, Aka ce Allah ya raba shi da wato ainihin wai ceton annabi. To haka mu ma kuma muna nan muna jiranka. Shehunka zai mutu, shehunka zai mutu fa. Ka roki Allah maɗaukakin sarki ya sa ya mutu a lokacin muna raye, za ka ji martanin da za mu yi a kansa sosai ƙwarai da gaske. Yanzu dai mun yi akan Shehu Inyasi, to ka jira kuma na shehun da kake jiran mutuwansa cikin wayannan shehunan guda biyu. Yawa, wanda kuke jira mutuwansu at any time, ɗaya daga cikinsu zai iya mutuwa, ɗaya kuwa yana nan. Kuna da shehu a Maiduguri, ku jira. In kun jira, in ya mutu to za mu yi martani. Wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi wala in sabartum lahuwa khairul lisabirin. To mun aje wala in sabartum, muna nan wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi, kuma za mu muku. Akwai shehu a nan Bauchi, ku jira mutuwarsa. Idan ya mutu, kalan irin bakar magana da kai, kalan irin mummunar maganan da kai akan Dr. Idris Abdulaziz, kalan zaren, kalan yadin, kalan ɗinkin, kalan yadda ka furta, irin ta za ka ji daga bakin mu ta fito. Kar ka yi tsammanin za mu yi addu'an Allah ya ji kansa. Kar ka yi wannan tsammanin, kar ka yi wannan mafarkin, kar ma ka yi. Yawa, saboda haka a dashe ka saka, ka jira ranar ɗauka. Kai ka fara, kuma za mu ma martani. Amma martanin ba a yanzu za ka ji mai zafi ba, za ka jira jiran zuwan martanin yana nan yana zuwa akan shehunka a ranar da ya mutu. Ranar da ya mutu, a daidai lokacin da kai wannan martanin, a daidai wannan lokacin za mu maka. Saboda mene? Ka ji irin abin da ake ji, ka ji irin abin da ake ji, kai ma ka ɗauka. Yawa, saboda haka ka jira wannan lokacin, yana nan yana zuwa insha Allah ta'ala. Saboda haka hakki ne na jami'an tsaro su yi dubi zuwa ga abin da zai kawo maslaha tsakanin al'umma. Amma ina ba su shawari, duk abin da ya shafi hidima na addini, rigima da gwagwarmaya tsakanin ɗariƙa da ahlus sunna, su cire hannunsu a kai. Wannan kawai ita ce maslaha. Aikin 'yan sanda aiki ne na kawo sulhu tsakanin al'umma, amma lamarin addini yadda muke da shi ƙarƙashin fundamental rights na right to religion, ku bar mu mu karantar, mu yi addinin mu, su yi nasu. Addinin su daban, addinin mu daban. Idan sun mana katsalanda suka shigo cikin da'irar mu, mu cire su. Idan sun yi, in mun musu katsalanda muka shiga cikin da'irar su, su ma su cire mu. Ba wani abu a ciki. Yawa, wanda ya nemi ya kawo ya saka makami ko ya ɗauki makami akan wani, to nan hukuma su ɗauki mataki su je su hukunta shi. Amma a bari hujja ta yi halinta, a baje ta. Yanzu sun tsokane mu, sun kuma taɓa mu. Yawa, ko muna da bakin martani. Yawa, amma wannan martanin za mu mai da ita a ranar da data musu zafi da ikon Allah. Saboda haka kun ɗauki adashi, kuma na rantse da Allah ku jira ranar ɗauka, dan za mu mayar da martani. Tsohon da kuke jiran mutuwarsa yau ko gobe, wallahi za mu mayar da martani a kansa. Kuma duk jahannan, duk duniya ba wanda ya isa ya hana mu mai da martani a kansa. Ka jira ranar, ranar na nan na zuwa. Za ka ji kalan zafin a yayin da za mu ce ya mutu mushriki, ya mutu arne, ya mutu na bautan shehu. A ranar za ka ji yaya ake ji a lokacin da aka taɓa masoyi wanda ake kyautata masa zato. Wannan shine. Saboda haka ba komi. Yawa, ka faɗi daɗin bakinka, ka faɗi abin da ya kwanta a ranka, ka faɗa kana dariya. Akwai ranar da za mu faɗa maka mu ma muna dariya. Ka faɗa ka ɓata mana rai, akwai ranar da za mu maka martani ranka zai ɓaci. Wannan shine. Yawa, saboda haka inda ba ƙasa nan ake gaddaman kokuwa. Saboda haka ƴan uwa ahlus sunna da suke faɗin duniya gaba ɗaya, ku yi haƙuri, ku yi shiru, ku rabu da shi. Yawa, ya kawo amsoshin ƙalubalen da na tura masa, ku ƙyale shi. Akwai ranar ramuwa. Yawa, akwai ranar ramuwa, akwai ranar ramuwa. Faman i'tada alaikum fa'tadu alaihi bimisli ma atada alaikum. Yawa, duk wanda ya mana ta'addanci, wallahi tallahi sai mun masa kwatankwacin abin da ya mana. Saboda haka kayi akan dakta, ka ci mutuncinsa yana raye, ba mu barka ba. Ka ci mutuncinsa bayan ya mutu, ba mu barka ba. Sannan kuma ka ɗauki adashi, ka ɗauka, ka saka adashi, ka jira ranar ɗauka.
Shan koko ɗaukar rai, ka jira ranar da za mu maka martani akan shehunka bayan ransa. Duk kowane Shehu ne daga cikin shehunai, kai ka fara buɗe kofan. Yadda ka fara buɗe kofan, albadi huwal azlam, wanda ya fara shine azzalimi. To ba wani Shehu daga cikin shehunai a ƙasan nan da zai mutu ka yi tsammanin wai ta'aziyya na ka ji daga bakin mu. A'a, ba wannan. Wallahi martani ne mai zafi da ka ji, kalan kuma irin abin da ka faɗa da irinsa za mu mayar maka. Yawa. Allahumma sai dai idan shehun ya tuba kafin wato ainihin mutuwarsa, to wannan kuma shikenan, fa lillahi alhamdu, a nan ne za mu masa addu'a na fatan alkhairi. Amma matuƙar bai tuba ba kafin mutuwarsa, to kalan irin bakar maganan da ka faɗa da kalan irin wa'annan kalmomin za mu zo mu mene mu faɗa maka. Wannan kenan. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Saboda haka da wannan zan zakata insha Allah ta'ala. Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma nawwir qulubana bi nuril iman wa a'izna min sharri nufusina wash shaitan wa waffiqna li ta'atika wa jannibna al-isyan waghfir lana wa liwalidina wal wildan. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعزنا بعزة الإسلام وأكرمنا بكرامة الإسلام. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم ارحم لشيخنا دكتور إدريس عبد العزيز. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس، وأبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وزوجا خيرا من زوجاته، واجعل الجنة هي داره. اللهم أعزنا بعزة الإسلام وأكرمنا بكرامة الإسلام. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. ربي يسر ولا تعسر. ربي يسر ولا تعسر. ربي يسر ولا تعسر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sai wani lokacin Allah ya yarda, Allah ya dace.